To, Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalci ta Tarayyar Najeriya, ga sabuwar gwamnati ta fara, an fara ganin kamun ludayinta, wanda ga shi an kamo wasu daga cikin ministoci an damƙa su a hannun hukumar nan ta EFCC ta Najeriya. Haka zalika ga batun janye tallafin man fetur. Me za a tofa a wannan batu, duba da waccan gwamnati da an ga kamun ludayinta, kuma musamman ku kuka taɓa batun cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato abubuwan ne kwama calar ta yi yawa. Babban abin da ya fi damun al'umma shine maganar tsaron rayuka da lafiya. Sannan maganar dukiya har a zo ga shirin koma me yake mafi amfani ga al'ummar da ake mulki. Ni abin da zan fi so shine daga yadda aka san cewa kusan kullum sai an kashe mutane a Najeriya. In ba a wannan jiha ba a wata jiha, in ba a wata jiha ba a wata jiha. To ya kamata yanzu tashin farko ita wannan sabuwar gwamnati ta mai da hankalinta kacokan a harkar tsaro tukuna, ta yi garan bawul a kan jami'an tsaro kwata-kwata gaba ɗayansu har zuwa kan alƙalai.
Da a tuɓe su kenan?
A garan bawul da a bincika a ga waye yake da hannu a cikin irin wannan. Ai ka san kamar yadda na sha faɗa, duk abin da ga an yi, an yi, an yi a hana shi a gwamnatance ya ƙi hannuwa, to masu ikon hanawa ne suke yi. In ba haka ba, ba yadda za a zo a ce kana da gwamnati da sojoji da 'yan sanda da SSS da NIA da custom da immigration da civil defense da duk abin da ka kira jami'an tsaro, amma a ce wasu tsageru 'yan Boko Haram da masu garkuwa da mutane da 'yan bindigar daji sun fi ƙarfinta. Ka san ba gwamnati ake yi ba, tunda duk gwamnatin duniya ana yin ta ne akan abu biyar: kare rayukan al'umma da lafiyarsu da dukiyarsu da mutuncinsu da addininsu, wanda babu ko ɗaya a hali yanzu. To daga lokacin da aka samo bakin zaren da za a kama komawa yake da kowane irin laifi a harkar tsaro, sannan sai kuma a shiga maganar tattalin arziki. Maganar tattalin arzikin nan magana ce na cewa Muhammadu Buhari kafin ya sauka, kamar yadda wani gwamna na Nasarawa yake cewa, ya yi ikirarin ya kashe dala biliyan 19 a harkar matatun mai, wanda ba abin da ya faru a kai. Wanda dala biliyan 19 ɗin nan da ya kashe a harkar matatun mai, wato Aliko Dangote abin da ya kashe kenan ya kafa sabuwar refinery ɗirkeke irin wannan. Kuma na sha faɗa cewa a nan maƙociyar ƙasarmu Nijar, a ƙasa da biliyan 1 ta yi sabuwar matatan mai. Saboda haka idan har Buhari da gaske ne ya kashe fiye da dala biliyan 19, wannan matatan man Aliko Dangote ba ta kai wannan adadin kuɗin da ya kashe ba. Kamata a yi a kirawo Buhari yanzu da ƙaramin ministan da ya zauna ƙarƙashinsa, da Mele Kyari, managing director na NNPC, da duk wanda yake da alaƙa da harkar mai da matatan mai, a zo a binciki ya aka yi haka ta faru.
A bincike su,
Gaskiya ne fiye da dala biliyan 19 nan an kashe su? A ga tushen samun su ma tukuna da yadda aka yi aka kashe su, kuma me isa ba su yi amfanin komai ba? A ce sai an shigo da mai dan dai kawai a ce za a cusa wani kuɗi da ake kira tallafi na ƙarya da gangan da zalunci da yaudara, don kawai waɗansu ɓarayi, gungun ɓarayi su yi kuɗi, sauran mutane su tsiyace su talauce. Saboda haka idan aka zo aka san bigiran Yadda abin yake, a ina kuɗaɗen suke, a san yadda aka karɓo. Sannan maganar Central Bank ta biyo, wanda dama ba abin da za a yi da kuɗi ba a haɗa da shi ba. Tunda ba wani sa ƙasar nan a masifa iri-iri a ƙarƙashin kulawar Buhari, a ƙarƙashin mulkin Buhari, irin gwamnan Central Bank.
Emefiele kenan.
Eh, Godwin Emefiele. Abin da yake cewa a nan, kada a manta, Emefiele ɗan kudu ne fa, Inyamuri. Kuma duk ƙasar nan ba masu kirari da haɗin kai irin Inyamurai da suke cewa Igbo Union. Ba wata ƙabila da take cewa kanta Union sai Igbo. Igbo Union. Kuma kakka masa tarihin Ojukwu, lokacin da yaƙi a kan sai ya ɓalle ɓangarensa daga Najeriya a lokacin mulkin Gowon. To gashi duk Ojukwu ya yi ya gama ya gudu ba yi nasara ba. Amma Emefiele, idan ba mai hankali ba, sai ya ɓalle ƙasar nan, kuma duk kuɗin ƙasar gaba ɗaya na hannunsa.
A yanzu ya sauka, Alhaji.
Ai da isaukan kasan abin da ita na da in ba a yi binciken da daidai ba. Ai idan waɗanda aka jawo a gwamnatancen suna da hannu a cikin abin da iya za ka yi. Shi sa sai an yi binciken ƙwaƙwaf. Tun da an taho abin ne an fara saƙa ne da mummunan zare. Tun daga lokacin da aka fito da ɗan kurkuku da aka ɗaure shi rai da ɗan ƙungiyar asiri ya zama shugaban Najeriya. Kuma aka haɗo shi da ɗan uwansa Bayarabe ɗan kudu Kirista, aka ce tila ka zaɓi ɗaya, baka da zaɓi a Najeriya. Tun da ka sana aka jefa da dimokuraɗiyya, ballantana magana adalci. Tun da dama maganar dokar Allah ko hukuncin Allah ko mulki irin na wato addinin Allah ake yi ba.
Yanzu fa demokuraɗiyya ake, Alhaji.
Yau dimokuraɗiyya addini ce? Ina dimokuraɗiyya take? Yanzu in kayi magana dimokuraɗiyya, kafin in zo kanta ka zo kan ta, bari in fara maka ga dimokuraɗiyya. Yanzu wanda ya zama Senate president, ka je ka bincika ɓangaren su, ƙuri'a nawa suka ba ta zama shugaban ƙasa? Ba ta kai ƙuri'a 1% ba. Amma daga ɓangaren da ike na arewa maso yamma ta ba da 63% na adadin ƙuri'ar da Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Da wani dalili za a ce wancan da ba su ba da ko da ƙuri'a 1% ba za a ce su za su ba da wato shugaban Senate, Senate president, ba daga wannan ɓangaren ba?
Sun ce samar da daidaito ne.
Wani irin daidaito in ka ce fa dimokuraɗiyya? Dimokuraɗiyya magana ce ta yawan mutane, ƙuri'a. Tunda sun ce majority carries the vote. To gashi ga votes ɗin, amma kuma an ce babu tafita. To ina dimokuraɗiyyar? Ai magana ba zancen ka cira kawo ɓangare ko addini, magana ce ta in mu 100 ne, 51 suka ce ga abin da suke so, kaga 49 ya za su yi?
Sai su haƙura.
Idan a cikin mu 51 ne, dukkanin 'yan arewa dukkanin musulmi ne, ba tila haƙura ba? Ko ɓalle za a tsakanin musulmi da kafirai, kamar yadda Obasanjo ya zo ya riko Peter Obi ke nema a lalle ko ta hakan za ta faru, sai dai ta faru akan dai ci gaba da zama a ƙarƙashin irin wannan tsarin da muke tafiya. Saboda haka ina so ka gane ba fa dimokuraɗiyya ke ba, sai dai mu san yadda za mu jawo hankalin masu hankali da ilimin masu ilimi da imanin masu imani da mutuncin masu mutunci. Mu zo mu ga idan da gaske ake, wani hanya za a bi in komai ya gagara mu dawo hanyar Allah don mu kuɓuta tun daga nan duniya mu je lahira salin alin, mu samu sakamako na alheri a gurin Allah. Amma irin yadda ake tafiya yanzu, matuƙar za ka bar ɓarayin gwamnati da abin da suka sata a hannunsu, to ba wani gwamnati ta isa ta zo ta tasiri a gurinsu, saboda su za su iya haɗa kai. Wannan na ga maka, Inyamurin nan ya zo ya ɗauki bankin nan gaba ɗaya, kowace hedikwata ta ko'ina a Najeriya ta banki tana kudu, shi kuma ɗan kudu ne. Babu wani banki da ka sani a Najeriya, ko a gabas ko a yamma ko a kudu ko a arewa, wanda headquarter ɗinsa ba a kudu take ba, shi kuma ɗan kudu ne. Saboda haka duk kuma ya zo ya ƙirƙiro da wani abu da ake kira cashless, sai dai transfer, sai transfer, sai alert.
To in kai duk abin da kai aka ce ba ga alert ba, duk abin da kai aka ce ba alert ba, kai ma ba ka tura an ce ba ga alert, kai ma an turo maka ba ga alert ba. To gunwa za ka je karɓi kuɗinka? Shi ya san abin da yi da su. Ai magana ce na cewa idan akwai buƙatar gyaruwar ƙasar nan a zukatan wanda Allah ya danƙa ƙasar nan a yanzu, to sai a waiwaye abubuwan da suka faru a baya don mu san menene zai iya faru ko yake faruwa a yanzu da kuma me zai faru nan gaba. Misali, a jamhuriya ta farko da aka yi su Sir Abubakar Tafawa Balewa, mu kuma daga ɓangaren mu na aka yi firimiya Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Yayin da Prime Minister Sir Abubakar Tafawa Balewa yake shine Prime Minister. Duk shekarun da suka yi kusan 7 ko fiye suna mulki, sun mutu, ba wanda aka samu da gida biyu ballantana uku, ba wanda aka samu da fan 200 ballantana fan 300. Kuma Allah da ikonsa aka zo aka kan Murtala daga fara wasu da mulki ice duk abin da ya mallaka ya bar wa gwamnati, in ban da gida ɗaya da zai zauna in ya gama aikinsa da mulki ko na soja gaba ɗaya. Ƙarshenta aka kashe shi, ba a same shi da abin da ya wuce gida ɗaya ba, kuma sai bashi da ake binsa har aka buga a jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo, wanda yake da gaskiyar da jaridar New Nigeria ɗin duk an kashe ta yanzu. Ya kasance bashi ake binsa na naira ƙasa da 20, sannan naira tana ansa sunanta. To kuma sannan gida ɗan da yake da shi ice shi ne aka same shi da shi bacin ya mutu. To mutane idan da da gaske suke yi mulkin nan za su yi shi tsakani ga Allah, sun yi imani da ƙasar da suke wa mulkin da mutanen ƙasar da suke wa mulkin da Allah da ya halicce su da sakamakon da za su je su tarar in sun mutu. Da kowa sai zo ce shi ma ya sadaukar da abin da ya mallaka, tunda an ɗauki nauyinsa na komai da komai, ga albashi, ga allowance, ga gidan zama, ga motoci, ga jirgin sama, ga asibiti, ga neman komai. In ka yi baƙi duk abin da suke buƙata za a yi maka, za a yi musu da bili da matsayinka. Kuma in za ka tafi ga irin tagomashin da za a yi maka. To kaga in aka yi wannan, to kaga shi ne ka ba da cikakken misali a kanka na wanda abin da ake cewa in ka tauna tsakuwa to aya sai ta fara tsorata daga wace ce ita. In kai da kanka ka ce ka sadaukar da abin da ka yi, ko ma wani iri ne, ko ta hanya ko wace hanya ka ba ka samu, to ba za a ce ta kazanta ka samu. To amma tun da ƙofar tuba a buɗe take, kuma ga sharaɗin tuba, ka yi nadama akan abin da ka yi a baya, ka ƙudiri ne ba za ka sake yi ba. In kana da abin haƙƙin mutane a ka dawo musu da shi. Kuma hanya ta biyu, waɗanda suke gefe wanda ba a cikin mulkin suke ba yanzu, amma an yi ɓarna da su a baya, kamar tsofin shugabannin ƙasa da ake zargin su da abubuwa iri daban-daban, tun daga yaƙin tekun fasha, aka zo Abacha Loot, aka zo Foreign Reserve, aka zo biliyan 16 wutar lantarki, aka zo gidan da Obasanjo ya gina da library da kuɗin gwamnati, aka zo kan Jonathan da dala biliyan 20, ragowa daga biliyan 49 na kuɗin gurɓataccen mai da Sunusi Lamido da Sunusi tsohon sarki, tsohon gwamnan Central Bank ya bankaɗo, aka so ragewa ya rage saura biliyan 20 har yanzu. To da sai a zo a ce su in ma ba sai da wannan gwamnati ba, suna zargin ita ma tana hannu a ɓarnar, to su kafa abin da ake kira wato gidauniya. Kuma in akwai musulmi a cikinsu, bacin gidauniyar ta gaba ɗaya, su haɗa da wani abu za a kira kwamitin zakka, ta yadda za su zo aƙalla su fidda abin da suka mallaka, ko da rabi ne zuwa 3/4 na abin da suka mallaka, tun da ƙarewa suke yi, kuma mutuwa za su ba kuɗin nan, kuma sun ba mutane a cikin mawuyacin hali na tsananin buƙata. To su zo su ce duk abin da suke da shi ɗin nan za su yi gidauniya, samo mutane suka yarda da su, su a rayukansu, a zukatansu, su ɗauko duk mutanen suka ɗauko suke so su kula musu da shi maimakon gwamnati. Su ce suna so ne kawai a tanadi irin abincin da ya dace da ƙasar nan ta hanyar noma da kiwo da duk ma da za a yi, Ko ta yi a gida da kuma shigo da shi da duka biyu, a zo a tabbatar duk wanda yake cikin tsananin buƙata ta yunwa da tsiraici da cututtuka, a zo a kula masa da duk abin da ke buƙata na abinci safe da rana da dare, kuma a kula masa duk irin sutura da ke buƙata ta ranar damuna da sanyi, a kula masa duk irin kiwon lafiya da yake buƙata da duk ilimin da yake buƙata, a kula masa da tsaron rayuwarsa ta kowane fanni. To kaga in suka yi haka, mu ko muna da hujjar za mu zo mu rarrashi duk mutanen da aka yi wa duk kowane irin laifi a baya, mu ce to dama abin da Allah ya shirya shuruɗu tawbati annadamu alama fata wani ya ta'alla ya uda ila zambin. To tun da wannan sun nuna alama sun yi nadama, sun fara dawo da abin suka ɗiba, to kaga kamata a yi abuwa a rungume su, a zo a zama abu ɗaya, a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare.
To muna.